Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya baiwa jami'an tsaro nasarar cafke Nnamdi Kanu a karo na farko, sannan ya ba su nasarar cafke ɗan ta'addan nan Sunday Igboho. Albishir ga dukkan masoya zaman lafiyar Najeriya. BBC ta rawaito cewa yanzu haka a cikin daren nan hukumar DSS ta kama Sunday Igboho a gidan bokan nan Guru Maharaja. Hakan ya biyo bayan samaman da jami'an tsaro suka kai gidan wannan ɗan ta'adda. Sun ci nasarar kame matarsa tare da ƙone kayayyakin tsafin da yake amfani da su. Waɗannan hotuna da kuke gani kayayyakin tsafin Sunday Igboho ne. Babban abin mamaki mai tada hankali. Wannan rubutu da kuke gani rubutun ayoyin Alƙur'ani ne, kuma shi ne abin da aka samu a cikin bulletproof na Sunday Igboho. Sunday Igboho yana garkuwa da ayoyin Alƙur'ani ta yanda in an harbe shi harbin ba zai same shi ba, tare da Kirista ne kafiri. Sai dai mu sani cewa wannan garkuwar da ayoyin Alƙur'ani da ya yi sihiri ne kawai da malaman tsibbu suka bashi, amma babu tantama waɗanda suka bashi wannan lakanin bokaye da 'yan tsibbu masu jingina kansu da addinin Musulunci ne. To a yanzu dai an ci nasarar kama Sunday, a yanzu haka yana hannu. Muna roƙon Allah ya ci gaba da bawa jami'an tsaro nasara. Amma game da wannan rigar garkuwa mai ɗauke da ayoyin Alƙur'ani wacce ɗan ta'adda Sunday Igboho yake amfani da ita, insha Allahu ta'ala a gobe akwai shiri na musamman wanda za mu gabatar, za mu yi sharhi tare da ta'aliki akan hakan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya taimaki Najeriya, ya taimaki jami'an tsaronmu, ya karya maƙiya zaman lafiya. Ya Ubangiji, ka kawo aminci da lumana da jin daɗi da walwala a ƙasar mu Najeriya. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.